Da Comrade Ibrahim Abu Musa, wanda shine ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Labour a jihar Katsina. Yallaɓai, gashi an gama gangamin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar shugaban ƙasa Mr. Peter Obi wanda ya gudana a nan Katsina. Ban sani ba me za ka bayyana ma al'ummar jihar Katsina dangane da wannan gangamin yaƙin neman zaɓe a yau?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje dai in ce ina ma kowa fatan alheri, 'yan uwana, iyayena na jihar Katsina baki ɗaya, ƙannena da 'ya'yana. A wannan gangamin yaƙin zaɓe, wato da muka shi shugaban ƙasa da mataimakin shi suka zo domin ƙaddamarwa a nan jihar Katsina, ina gani ya isa mutane wato su shiga taitayinsu. Su shiga taitayinsu da cewa wannan lokaci ba maganar ana yin maganar jam'iyya ba ce, ana maganar abin da ya shafi rayuwar mutane ne baki ɗaya. Ana magana abin da ya shafi wato yanayin halin da muka ƙalubale da muke fuskanta a wannan lokutan tsawon shekara da shekaru, wanda ita jam'iyyar PDP, APC ta karɓa a hannun jam'iyyar PDP, wanda ba a samu wani nagartaccen canji ba, sai ma aka ƙara dirmiyawa cikin wato daga faifayen suya zuwa wuta. To wannan ya isa mutane su hankalta kuma su zaɓi wanda ya kamata ya dace, wanda aka san zai kawo mana wato mafita a wannan lokacin, watan gobe insha Allahu. Muna roƙon mutane su yi tunani ma kansu, su yi ma kansu huɗuba, kuma su shiga cikin mutane su gaya ma mutane da cewa ita fa siyasan nan fa ba gado ba ce. Kuma siyasan nan wato ya kamata ka bi wanda ya san abin da yake ne, ba wai wanda za a sa maka tilas ba, ko kuma wanda zai zo ya in kun bi shi ya saida ku. Muna maganan wanda yake kishin ku ne, ba wanda kuke kishin shi ba. In kuka hito lokacin zaɓe, ku san cewa kun fito ku mai da martani ne kan azaban da aka sa ku da kuncin da aka sa ku a ciki tsawon shekara da shekaru. In ko ba haka ba, a'uzubillahi, ba a fata a koma gidan yari na kuma wayansu shekara da shekaru. Saboda haka shi Peter Obi, shugaban ɗan takarar shugaban ƙasarmu, da mataimakin shi, mutane ne wanda suke da tunani kuma suka san abin da ya cancanta da abin da ya kamata. In kuka lura, ai jam'iyyar Labour Party, LP, mai baba da ɗa da uwa, ba jam'iyya ba ce wanda ta kai waɗannan PDP da APC ƙarfi. Amma me yasa sai kowa ya dinga tunanin cewa a'a, shi in ba PDP zai hito takara ba ko kuma APC ba zai ci zaɓe ba? Kun ga akwai wani abu kenan a ƙasa wanda mutum bai yarda da kanshi ba, kawai daga hannun zalunci ne zuwa hannun zalunci.
Shine dama nake so in ma tambaya, kamar yadda ake cewa ita wannan jam'iyya taku ta Labour, kuma a nan jihar Katsina kai ke mata takarar gwamnan jihar Katsina. Idan Allah ya ba ku nasara, ba mu sani ba kowane shirye-shirye ne za ku gudanar don ci gaban al'ummar jihar Katsina?
To ba ɗan takarar gwamna ba kawai, ni ne wato ciyaman na jam'iyyar baki ɗaya, wanda kuma ni ne zan ce na kawo Labour Party 2010 a nan jihar Katsina. Kuma ni memba ne na Labour Party tun 2005. Ina nan ina cikinta kuma ban taɓa canza jam'iyya ba wata shekara, a'a, saboda manufar da yake cikin kundin ita tsarin ita jam'iyyar Labour Party. Saboda haka canjin da za mu kawo, muna ma gaya ma kowa, mu wanda zai zaɓe mu, Allah ya sa ya kasance alheri ne a gare shi, kuma ya kasance mu ma alheri ne a gare mu. Don ba za mu ce tilas ba sai Allah ya ba mu, in akwai wanda ya fi mu, muna roƙon Allah ya ba mu kowane ne, amma fa ba mu gan shi ba, ba mu ga wanda ya kai mu ba. Daga ɗan takarar shugaban ƙasan har ni da nake takarar gwamna, ban yi tsammani akwai wanda yake da tunani da kuma hikimar yadda za a samu sauƙin rayuwa ba.
A tsakani da Allah.
Daga ƙarshe, ban sani ba, ganin yadda al'ummar Katsina suka fita farin ɗango wajen yi wa shi ɗan takarar ku lale maraba. A matsayinka na shugaban ita wannan jam'iyya ta Labour kuma ɗan takarar gwamna, wani saƙon godiya za ka yi ma al'ummar jihar Katsina?
Kai, wato wannan abun ya nuna lalle lalle mutane suna cikin ƙunci, suna cikin ha'ula'i, kuma ba zan iya nuna farin ciki yadda na ji ba kamar yadda na ji akan wannan taron, saboda yawan mutanen da na gani. Ban taɓa tsammani a rayuwana ba mutane cewa za su yi ma kansu wani tunanin cewa wai har yanzu wai ɗan Najeriya shi yake nema da ƙarfi da yaji ya ga ya canza abu ba tare da kuɗi ba. Sai dai ina ƙara gode ma kowa, ina ƙara gode ma kowa, kuma mutane su kiyayi abin da za a ɗauka a basu a ce don ka zaɓe ni, saboda shi shaiɗan bai da banzan kyauta. In ya baka da hannun dama, sai ya karɓa da hannun hagu. Saboda haka mutane su kiyaye, mutane su kiyaye, saboda su suke jawo ma kansu masifa da kansu. In aka baka ka sa hannu ka karɓa, to an sallame ka fa, har ga Allah an sallame ka. Saboda haka a kiyaye. Ina godiya ga dukkan lokacin wanda suka samu daman zuwa taron nan da wanda ba su samu dama ba, suna ta tsegumin ba a gaya musu ba, don ba mu sanar ba saboda lokacin ya ƙure. Muna godiya ga kowa, Allah ya saka da alheri, kuma a ci gaba da janyo hankulan mutane, saboda wanda Allah ya ba mu ilimi na Alƙur'ani ko Bible, Allah ya ba shi ne ba don wai shi ya amfana kaɗai ba, an ba shi ne domin ya fita ya yaɗa abin da Allah ya ce a cikin wannan littattafan masu tsarki. Domin ko idan har ka ce za ka riƙe kai kaɗai, to fa ka tabbatar da cewa kai ne Allah zai fara hukuntawa da kowane fitina akan wani. Saboda haka a fita a yaɗa, a yaɗa manufa, a yaɗa aƙida, a kuma riƙe aƙidan nan domin a cimma manufa. Kar ku biye mu wa'annan shaiɗanan, kada a saki a biya mu wa'annan shaiɗanan. A koma a fuskanci Allah nan, a kuma ran zaɓe, in ranar da za a jefa ƙuri'a, kafin ka fita gidanka ka yi addu'a, Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alheri. Mu ma muna roƙon Allah, idan mu alheri ne Allah ya bamu daga mu har ɗan takarar shugaban ƙasar mu. In kuma ba alheri ba ne, Ubangiji Allah ya gaggauta kawo mafi alheri ga dukkan ƙasa da jihohin da suke Najeriya baki ɗaya.